Amma yau Allah ya sa baya nan saboda yana a ƙasar Saudiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dawo mana da su lafiya. Wannan shine ya ba mu samu damar mu gabatar da darasi a wannan rana bayan wanda muka gabatar jiya ranar Asabar, ranar da muka saba gabatarwa. Allah ya datar da mu. A yau za mu gabatar da darasi na 23. Jiya mun yi kuskuren lissafi da muka ce jiyan ne darasi na 23. Yau ne darasi na 23, don haka darasin jiya ya zama darasi na 22. In ba a manta ba, muna daidai gabar da ko fasali da malamin ne yake mana bayani game da fa'idodi da amfani da moriyar da za a samu daga karatun sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna gaba ta farko inda yake bayani akan cewa babban muhimmin abu da za a samu, fa'ida mafi girma da za a samu daga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙaruwar imani. To akan wannan ne jiya wato ya ci gaba da bayani, inda har wato misali yake ishara akan cewa wato lura da janibin halaye na nagarta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya gina shi a kansu, wato na daga cikin abin da zai ƙara zai fi tabbatar da imani a zuciyar bawa da kuma ƙara nutsuwa da ƙara gamsuwa akan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne har ya kawo ƙissar wato Abu Sufyan game da tambayoyin da Heraklu azimin Rum ya yi masa, wanda muka koma kan hadisin muka ɗauko shi tun daga farko, muka ji irin tambayoyi da Herakl ya yi ma wato ainihin misali Abu Sufyan wajen guda 12, wanda duka Abu Sufyan ya amsa su akan gaskiya a lokacin da ba shi ba musulmi ba ne, amma ya ce yana jin kunya ya yi ƙarya ga mabiyansa nan a kewaye da shi, ya ji su ji ya yi ƙarya da sauransu. Daga baya bayan ya gama masa tambayoyin, ya zo ya yi masa bayanin dalilan da suka sa ya yi masa waɗannan tambayoyin, in ba a manta ba, cewa shin wato ainihin misali shi ɗan dangi ne ko ba ɗan dangi ba ne, ko shin an taɓa samu a cikin zuriyarsa wanda ya taɓa da'awar annabta ko manzanci, shin an taɓa yin wani sarki a cikin kakanninsa, da dai sauran irin tambayoyin da ya yi masa, ko ba haka ba? Kun taɓa tuhumarsa da ƙarya? Ce ba mu taɓa tuhumarsa da ƙarya ba. Mabiyansa in sun imani da shi suna yin ridda? Duk wanda ya yi imani da shi baya ridda. Mabiyansa ƙaruwa suke ko raguwa suke? Kullum ƙaruwa suke. Har yau kuma mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaruwa suke. Har yau mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaruwa suke. Muna gani Allah ya kawo mu wannan duniya ta social media ko duniya ta internet, wanda wato da labarin da ka nema da wanda baka nema ba duk zaka samu, da kuma labari na wa shahida shahidun min ahliha, wanda wato misali wato alhaqqu ma shahida bihil adu, maƙiyanka ma suke ba da labari, waɗanda su da kansu suke ba da labari cewa wannan addini, wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu ta fi kowace al'umma ƙaruwa. Ana sai da cocina, majami'u a ƙasashen Turai, ana mai da su masallatai, saboda majami'un sukan kasance babu masu zuwansu, saboda addinin mutuwa yake. Za ka je coci a ƙasar Turai.
Sai ka je ka ga sai dattijai tsofi 'yan shekara 80 zuwa sama, matasa duk ba ruwansu da addini. Don haka wa'yannan tsofin za ka ga church ya kai church, amma sai ka gansu a 'yan bencina na gaba kawai. Su ɗin ma ko 1/10 cocin ba sa kaiwa a cikin cocin. Yau wannan ya faɗi ya ɓingire ya mutu, gobe wancan, har a zo a rufe cocin ba wanda ke zuwa. Ƙarshe musulmi su je su yi cinikin cocin a sayar su mai da shi masallaci. Su da kansu suke faɗa, videos ɗin na yawo ta ko ta ina, ko ba haka ba? Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ta fara ba ta raguwa, duk da irin abubuwan da suke faruwa a tarihi na kisan kiyashi da ake yi ma al'umman nan. In ka san tarihin Mongols lokacin da suka shiga Bagadaza, sai da jinin musulmi ya rinka kwarara a tituna da kwararo-kwararo na Bagadaza saboda kisan kiyashi da Mongols suka yi ma musulmi. Ka duba abin da ke faruwa a Gaza. Duk da irin wannan, al'ummar kullum ƙaruwa take, ba ta raguwa. Allah ya sa mu dace. To da dai irin sauran tambayoyi da wato Hirakal ya yi ma Abu Sufyan, har zuwa ƙarshe dai ya rinka masa bayanin cewa ai abin da ya sa na tambaye ka kaza saboda kaza, abin da ya sa na tambaye ka kaza saboda kaza, wanda duk mun karanta. Wanda yake son bayani sai ya koma kan wancan darasi, ba sai mun manta mun maimaita ba. To har zuwa dai ƙarshen wato ainihin misali a wannan kissa, a daidai gabar da Abu Hirakl yake gaya ma Abu Sufyan, ya ce in kana mata kulu haƙƙan, in dai duk abin da ka faɗa game da shi gaskiya ne, tambayoyin nan da na yi maka, in dai duk abin da ka faɗa game da shi gaskiya ne, fasayamliku maudi a qadami hataini, wallahi sai ya mallaki inda ƙafafuwan nan nawa suke, nan inda nake zaune, inda na sa ƙafafuwan nan nawa, sai ya mallaki wannan wurin. Kuma haka aka yi, ko ba haka ba? Haka aka yi. Cikin ƙasa da ƙarni guda, ƙasa da shekara guda, cikin ƙasa da rabin ƙarni, sai da manyan dauloli da suka raba duniya biyu a lokacin, Daular Farisa da daular Rum, sai da dukkaninsu suka ruguje. Allah ya shugabantar da musulmi a duniya, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratun Nur: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amanan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku kuma suka yi aikin ƙwarai, sharaɗi imani da aikin ƙwarai. Don haka ba a da'awar imani kawai a ci gaba da yin abin da ake so, dole sai an haɗa imani da amalu salih. Duk waɗanda suka yi haka, Allah ya yi musu alkawari zai shugabantar da su a ban ƙasa kamar yadda ya shugabantar da waɗanda suke gabaninsu muminai, kuma zai tabbatar musu da addinin da ya yarda musu, shine musulunci. Wa raditu lakumul Islama dinan. Wala yubaddilannahum min ba'di khalfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Zan musanya musu halin tsoro da suke ciki zuwa hali na aminci. Wannan alkawari Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika shi Ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ƙasa da shekara 50 Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci, ya shugabantar da musulmi a duniya. Menene cikin wato ƙasa da shekara 50? Manzon Allah sallallahu ya yi shekara 23 yana wa'azi har Allah ya karɓi ransa ya koma ga Allah. Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2 yana khalifanci. Shekara nawa? Shekara 25. Ko ba haka ba? Sayyidina Umar ya zo ya yi shekara 10. Shekara nawa? Shekara 35. A lokacin Sayyidina Umar aka yi yaƙoƙi na Ƙadisiyya, ko ba haka ba? Da su yaƙoƙi wato ainihin misali na Mu'uta da abinan aka yaƙi wato Sham da dai sauransu, wanda wato ainihin misali a cikin kaga shekara 35 kenan ko an ci ɗungumin daular Farisa, an yi nasara akan daular Rum. Sannan an ci gaba da futuhat musulunci. A lokacin Sayyidina Umar musulunci ya kai Misra, ya fita daga Jaziratul Arab kenan, ina fata fahimta, ya kai Sham, ya kai wato ya kai Misra. Domin lokacin Sayyidina Umar ne musulmi suka ƙwace Baitul Maqdis, Kudus, ko kaga Sham kenan. Sannan musulunci ya kai Masar. Lokacin Sayyidina Usman kuwa musulunci ya kai Rasha ta yanzu. Rasha ta yanzu musulunci ya kai Rasha. Shi ya yi shekara 20 da 12. Shekara nawa kenan? 35 ga 12, 47. Kaga wato ainihin misali a ƙasa da shekara 50 musulunci ya mamaye duniya, ya shugabantu a duniya. Kaga wannan abin da Herakl ya faɗa ya tabbata cewa sai ya mallaki wannan wurin da na sa diga-digai na a kai. Wala wistatatu an akhlusa ilaihi la ghasaltu an qadamaihi. Da Allah zai sa da zan haɗu da shi, da na nuna masa girmamawa, dukkan girmamawa, duk abin da za a yi na girmamawa a gare shi da sai na nuna masa. To kaga duk irin waɗannan na daga cikin abubuwan da za su tabbatar maka da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kissarsa, daga sirarsa, ka ji ƙara samun gamsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hadha al-hiwar alladhi dara baina Hiraql wa Abi Sufyan, wannan muhawara da ta gudana tsakanin Abu Sufyan, Hiraql da Abu Sufyan, yu'akkidu anna Hiraqla innama Arafa nubuwatin nabi sallallahu alaihi wasallam min khilali siratihi. Wannan yana tabbatar da cewa Hirakl ya tabbatar da annabtar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sirarsa, ba ta hanyar mu'jiza ba. Ina fata na fahimta. Ta hanyar sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wato gaskiyar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babbar fa'idarta ita ce ta ƙara tabbatar maka da imani da yaƙini da gamsuwa akan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gamsuwa da yaƙini akan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin wato gaskata cewa Alƙur'ani Allah ne ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani littafin Allah ne. Ba da gaskiya da Ƙur'ani tabbatar da imani da Allah tabaraka wa ta'ala ne. Fasiratun Nabi sallallahu alaihi wasallam tuthmiru imanan billah. Dan haka sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana haifar da, tana samar da imani da Allah tabaraka wa ta'ala.
Wa imanan bi nubuwati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma tana tabbatar da imani game da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna tafasila hayatihi, domin dukkan fuskokin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk gaba ɗaya la yumkinu an ta ta'allafa, duk irin fuskoki na yadda rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance, kamalar rayuwarsa ta ko ta wace fuska, ta ko ta wace fuska kamalar rayuwa, kamar yadda muke yawan jan baiti a nan ko, mukammalu zati fi khalqin wa fi khuluqin wa fi sifatin fala tuhsa fada'iluhu. Mukammalu zati, mai kamalar zati ne sallallahu alaihi wasallam, fi khalqin a halittarsa, wa fi khuluqin a halayensa, wa fi sifatin a siffofinsa, duk yana da cikar kamala. Fala tuhsa fada'iluhu, ba za a iya ƙididdige falalar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan cikar kamala a shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tabbatar da cewa wannan ba zai yiwu ba sai ga mutumin da ana masa wahayi daga sama. Da haka sai tabbatar maka da imani da Allah da imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma jaa sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina, hijira kenan, in jafalan nasu ilaihi, mutane malam sai suka kwarara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan gaba ɗaya Madina tana ana ta jira ko madalla da lokacin majigi muna gani a Ar-Risala ko da waɗanda suka hau dabino ko suna leƙen hanya ya yi kusa zuwa. Kasan ba yanzu ba ne lokacin da za a yi sharing location ko da sauransu. To yana isowa sallallahu alaihi wasallam, ai sai mutane suka kwarara zuwa gare shi. Dama zuciya na cike da bege da shauƙin ganinsa, sai gaba ɗaya aka ɗunguma lokaci guda zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi ibn Salam, wane ne Abdullahi ibn Salam? Shine malami ne na Yahudawa wanda ya musulunta. Ina fata an fahimta. Dama yana ta jira ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine yake ba da labari, ba Yahude ne, sun karanta siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu ko sun karanta siffofinsa a cikin wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ko ba haka ba? Ko kuma Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum wa mathaluhum kazar'in akhraja shat'ahu fa'azara fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihimul kuffar wa masaluhu fit tawrati ko masaluhu fil injil. Dan haka misalansa duk sun zo a cikin littattafansu. Shi yasa Abdullahi ibn Salam ya karanta siffofinsa a cikin littattafansu, yana jira ya zo ya gan shi physically, ya ga zai dace da wa'annan siffofin da aka bayyana a cikin littattafansu ko ba zai dace ba. Da ya zo duk ya ga duk abubuwa da ya sani Na yadda aka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu, sai ya ba da gaskiya ba tare da wata inda inda ba. Ula'ika yu'tawna ajrahum marrataini, su ne Allah yake faɗa, ko ba haka ba? Za a ba su ladansu sau biyu. Sun yi imani da littafin su yadda yake a lokacin, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sun ba da gaskiya da shi. Shine Abdullahi ibn Salam ya ce lokacin da aka ɗunguma aka kwarara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa kuntu fi man jafala, ina cikin waɗanda suka kwarara zuwa ga wajen manzon Allah sasai, ce ina cikin su. Ya ce falamma tabayyantu wajhahu, falamma tabayyantu wajhahu wastambantuhu, ya ce yayin da na kalli fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kalle shi da kyau, araftu, sai na tabbatar. A nan ba za ka ce sai na sani ba, ko ba haka ba? Araftu, sai na tabbatar, anna wajhahu, cewa fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laisa bi wajhi kadhabin, ba fuskar makaryaci ba ce. Ya ce da na ga fuskarsa wallahi sai na san cewa wallahi ba fuskar makaryaci ba ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fa idza kanat ru'yatu malamihi wajhihi tadullu ala sidqihi, in dai har ya kasance kawai wato fuskar manzon Allah sallallahu features, kamannin fuskarsa, ko ba ka ba, siffofin fuskarsa sallallahu alaihi wasallam, in dai har wannan kawai zai bayyana wato gaskiyarsa, to in dai har haka ne, fa inna ma'arifata siratihi tadullu ala zalika aidan. In dai haka ne, to ai sanin rayuwarsa gaba ɗaya ita ma za ta tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai fuskarsa kawai, ina fata fahimta, to ai sanin sauran jawanibobi na rayuwarsa da fuskokin rayuwarsa na halayensa na nagarta da alfarmomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa da dai sauransu, a karanta waɗannan abubuwa tabbas za su ƙara tabbatar ma mumini gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna siratahu la yumkin illa an takuna siratu nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Domin wanda ya karanci sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda take, ya san cewa wannan sira ba za ta kasance ba sai dai sira ce ta annabi mursali, ba kuma annabi mursali kawai ba, a'a, sayyidul mursalin, shugaban manzanni, ba shugaban manzanni kawai ba, sayyidul wara, shugaban halittun Allah baki ɗaya, mala'iku da mutane da aljanu da dukkan halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan halittun Allah shi shugabansu ne. Mun taɓa ba da ƙissar Safinatu a nan ko? Safinatu maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani bararren ni'ima ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan fa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan yaƙoƙin da muka faɗa na lokacin su Sayyidina Umar da su Sayyidina Usman, sun fita yaƙi sai ya ɓace, sai ayarin ko rundunar musulmi suka ɓace, ya ɓace a hanya, ko wataƙila wata lalura ta tsaye da shi, ina fata an fahimta, ko lalura ta ɗan adam, ayari ya tafi, ya fito, ya rasa inda suka yi, sai ya shiga daji. Da ya shiga daji yana ta yawo yana neman ina aka yi, sai kawai ga wani zaki ya dumfaro shi. Zaki ya nufo shi yana huci yana ruri, sai kawai ya tsaya. Safinatu ya tsaya, bai gudu ba. Zakin nan yana zuwa, sai Safinatu ya ce masa, ya Abal Harith, domin daga cikin sunayen zaki da Larabci akwai Abul Harith. Sunayen zaki a Larabci ya fi 20, kamar yadda suke cewa duk abin da sha'aninsa ya girmama sunayensa yana yawaita. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake da sunaye da yawa. Shi Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi kowa sunaye masu yawa, domin daga cikin sunayensa ai akwai wanda ma bai bayyana ba. A wista atharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ko? Shine Safina ce, ya Abal Harith, ana maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni maulan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai zakin kawai ya lafa. An ce an ambata masa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai ya lafa, sai ya taho kusa da Safina, sai ya raka Safina, ya yi ta mashirakiya har sai da ya je ya riski ayarin musulmi, sai zakin ya juya da baya. Allah ya sa mu dace. Shine malamin ya ci gaba da cewa, wa ana a'ajab, ina mamaki, limadha hawala almutaakhiruna min muallifi as-sira. Wato almutaakhiruna, malamai da suka zo daga baya wanda suka rubuta littattafan sira, wato ya ce ina mamakin yanda suka fi ba da ƙarfi al-istikthara min al-mu'jizat, sun fi ba da ƙarfi wajen bayani akan mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ba da wa tawassu fihi, da faɗaɗa bayani dangane da mu'jizozi. Yace malaman da suka rubuta tarihi na baya-baya su suka fi yawaita wato anin misali rubutu da faɗaɗawa akan mu'jiza wajen sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idafatu mu'jizatin lam takun, har ma ta kai ga suna ƙara waɗansu mu'jizozin da ba su inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An zo wurin ko? Ina fata an fahimta. Kaga akan wannan gabar ce fa ake ta kan rigima. Cewa wato misali ya kamata mu fahimta shi wannan malami ba cewa yake a wofintar da mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kada a yi kuskuren fahimta. Ba kuma ƙasƙanta sha'anin mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Ina fata an fahimta. Sannan ba wofintar da su yake ba. Abin da yake so ya ce shine ainihin ɓangarorin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke su ne waɗanda suka fi wanzuwa wajen tasiri na da'awa. Kamar abin da ya shafi amana ɗin nan, a rinka emphasizing ɗinta, ko ba haka ba? Kamar abin da ya shafi rahama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar abin da ya shafi cika alkawari, kamar abin da ya shafi adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ana fahimta. Da dai sauran irin waɗannan abubuwa waɗanda suke su ne universal values. Ina fata an fahimta. Alƙiyamul, wato misali waɗanda suke tabbatattu. Ya ce ba a ba da ƙarfi wajensu ba sai saboda menene ya sa, wato maganar da muka yi jiya cewa in muka ɗauki karatun sira kawai karatu ne na a sha labari don a nishaɗantu, a ji daɗi, ana girgiza kai ko? Ai wannan ba shi ne ainihin manufar karantar da sirar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A shi yasa a darussa na baya na yi maganar irin yadda wato ainihin misali malamai suka rubuta littattafai na fiqhu sira, fiqhu sira, wato fiqhun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk kowace gaba sai a tsaya a tsetsefe maka mecece fa'ida ko menene fa'idodin da ya kamata a tsinkaya daga waɗannan, wato daga wannan gaba, wanda za mu zo misalai da yawa. Daga ciki misali in ka ɗauki sulhun Hudaybiya, ina fata an fahimta, sulhun Hudaybiya Abu ɗaya kawai zan faɗa ko kuma biyu daga cikin aka yi yarjejeniya a sulhu Hudaybiya, akwai cewa duk wato misali Baƙuraishe da ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, a dawo da shi, manzo Allah ya dawo da shi Makka. Na fata fahimta. Amma duk wani mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi ridda ya koma Makka, mutanen Makka ba za su dawo da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai manzon Allah ya ce ya yadda. Sahabbai suka ce wannan ai kamar ɗaukan kaskanci ne, a ce wanda ya dawo ya zo Madina daga Makka a mai da shi makafirai. Ina fata an fahimta. Wanda kuma wato ainihin misali ya taso daga Makka ya yi hijira ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bar Madina ya koma Makka, amma shi ba za a dawo da shi ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da haka. Mecece fa'idar haka? Me ya hangen nesa a ciki? Na farko tukunna, ina fata an fahimta. Na farko tukunna, mutumin da kuka ce ɗan tawaye ne, ya fita daga addinin iyaye da kakanni, kuna yaƙarsa, kun cutar da shi iyakar cutarwa, kun kashe mabiyansa. Ina fata na fahimta. Wannan da kuka ɗauke shi ɗan tawaye, wanda duk yadda za a yi a halakar da shi, kun bi duk hanyoyin da za a halakar da shi. Akwai nasarar da ta wuce cewa wannan da kuka ɗauka ɗan tawaye ne, yanzu kun yadda karansa ta kai tsaiko, a zo a zauna a yarjejeniya da shi? Akwai nasarar ta faka? Ai kawai komai ya wuce. Ban san ko an fahimci wannan ba. Ina fata na fahimta. Ai kamar yanzu abin da ke ta faruwa ɗin nan ne a Gaza, a cewa wai 'yan Hamas kaza, 'yan Hamas su Isra'ila, amma kuma kun yadda ku je ku zauna a teburin sulhu da su. Duk magana da kuke cewa za ku ci ɗungumin su kun kasa, sai dai a zo a zauna a tebur. Kun gane wannan. Sannan na biyu, bayan wannan, daga cikin kunshin abubuwan da aka yarda a yarjejeniyar shine babu yaƙi tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Qurayshawa na tsawon shekara 10. Ba yaƙi, ba cutar da mabiya da sauransu. A to ai kaga tunda haka ne, ai dan musulmi ya musulunta daga Makka ya zo Madina an dawo da shi Makka, ai ba zai cutu ba. Na fata fahimta, ai ba zai cutu ba. Sannan kuma in dai har mutum zai yi ridda, kuma gashi mun karanta ba wanda yake ridda bayan ya yi imani, ko ba haka ba? To dama in dai har mutum zai yi ridda, to ai ya zama mugun iri, gara ma ya bar Madina. Ko ba haka ba ne? To aka ga irin waɗannan su ne suke fito da irin waɗannan fuskoki na darasi, wanda kai yanzu in ka zo, in ka je negotiation ko za ka iya samun dabaru na negotiation, ko ba haka ba? Akwai win-win situation ko a negotiation. Kaga wannan shine win-win da sauransu. To kaga fito da irin waɗannan abubuwa su ne fiqh sira. Malamai sun himmatu wajen rubuta littattafai wato akan wannan fuska ta fito da fa'idodi na darussa wadda za mu amfana da su mu a yau a matsayinmu na musulmi daga sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ai shi yasa wato kaga ko Malam Abdullahi dan Fodiyo da ya tashi rubuta sira, shi ma sai ya rubuta cikin wannan siga, wanda wato ainihin misali ya rubuta sira ta fuskar yadda zai haska ma shugabanni yaya za su samu dabarun shugabanci daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ta Abubakar da Umar da Khulafa'ur Rashidin. Yace Diya'u Ulul Amri wal Mujahidin, sunan littafin Diya'u Ulul Amri wal Mujahidin fi siratin Nabiyyi wal Khulafa'ir Rashidin. Diya'u Ulul Amri wal Mujahidin fi siratin Nabiyyi wal Khulafa'ir Rashidin.
Yana haska ma shugabanni ulul amr wal mujahidin, yana haska musu ya za su samu dabaru da ɗabi'u na shugabanci daga sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da khulafa'ur rashidin. Wannan ita ce fa'idar sira. Yaya za mu samu fa'idodin da mu a yau za mu rayu da su? Ma'ana sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayayyar aba ce, ba matacciya wadda kawai za a zo a riƙa ji ana ji kamar wasu abubuwa ne waɗanda suke impossible a iya ɗabbaka su a rayuwa. Wato hayawiya siga ta wato abin nan za ka riƙa ji a jikinka, kuma za ka iya jin, za ka iya kwatantawa a rayuwarka. To shine yake cewa wannan wato ƙarfafa janibi na mu'ujizozi har ta kai ga ana ƙirƙirar mu'ujizozin da wato ba su tabbata game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma in an zo an ce za a tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan wato abubuwa waɗanda ba su tabbata ba, ba su inganta ba, sai a ce wai an yi jafa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wai an ƙasƙantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wai an muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaka abin da Malam Lawal Triumph ya yi ƙoƙarin yi kenan. Ƙissoshi da aka danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba ingantattu ba ne, a tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga waɗannan abubuwa. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala karatu bai bar komai ba. Ina fata an fahimta. Me yasa na ce karatu bai bar komai ba? Ga su Galadiman Sallama, su ne iyayenmu ko da yayyenmu. Wataƙila su Yusuf Babala ma za su sani. Lokacin da kaset ake yayi, rediyo recorder a sa kaset. Malam Galadima, idan aka sa kaset ɗin nan na mutumin nan da yake kissar Sayyidina Ali, ba kewaye gindin rikoda muke yi ba? Ko ba haka ba ne? Muna jin kisa a ce wai mashin Sayyidina Ali, wai abin nan ɗin bishiyar giginya. Ko ba haka ba ce? Wai bishiyar giginya ce wai da ita ake so mashinsa. In ya hau doki, in tsikar jikinsa ta tashi, wai kawai duk ɗamarar da ake masa sai tana ta yankewa da sauransu. Kewaye rikoda fa ake yi ana sauraro, in ya ƙare a juya. Ko ba haka ba ne? Yanzu da Allah a wannan zamanin waye zai saurari wannan soki burutsu? Ina fata an fahimta. To duk irin waɗannan ƙarerayin, wa'azin turmi, wa'azin molanka, wa'azin da ba a bai ma ilimi muhimmanci, karatun da ba a bai wa ilimi muhimmanci sai dai wato tatsuniya kawai da sauransu. Duk abubuwan da ake tababan nan, inda aka ci gaba da karatu, kamar yadda marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake yi, in an je ana ta kan takaddama, ce ku yi karatu. Allah ya ji kanshi rahimahullah, ce ku yi karatu. Akwai abubuwan da yawa fa da da ana kare su, yanzu ba ma faɗan su. Ilimi bai bar komai ba. An fahimta ko? Kuma mun yi imani da mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi imani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane manzo mu'ujiza. Amma ma mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tafi komai girma, wanda babu wata mu'ujiza kamar wannan mu'ujizar, shine Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa a hadisi muttafaqun alai, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, cewa babu wani annabi face sai Allah ya bashi wata mu'ujizar da za ta sa mutane su ba da gaskiya da shi akan wannan mu'ujizar. Ya ce, amma ni mu'ujizar da aka bani wahayun yuha ilayya, wahayi ne da ake mun wahayinsa, shine Alƙur'ani mai girma. Ya ce kuma ina fatan zan fi dukkan manzannin da suka gabata yawan mabiya ranar alkiyama.
Ko ba komai, duk annabawan da aka ambace su da manzanni da mu'ujizozin da aka ambace su, in sun tafi, sun tafi da mu'ujizozinsu. Amma manzon Allah sallallahu wannan mu'ujiza ta Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani yana nan har ƙarshen duniya. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Wa innahu lakitabun, me ya ce? Aziz, mabuwayin littafi malam. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Babu mu'jiza. Annabi Musa alaihi salam an bashi sanda ko? Da kuma hannunsa da in ya sa a cikin hammatarsa ya fitar ya rinka yalƙi. Bayan ya bar duniya wannan mu'jizar ta tafi. Ko da ya bar sandar ba ta komawa macijiya, ko ba haka ba? Annabi Isa alaihi salam yubri'ul akmaha wal abarsa, ko? Tunda Allah ya ɗauke shi zuwa sama babu sauran wannan mu'jiza. Duk mu'jiza naqatu salih ko? Duk mu'jizar da aka ba ma annabawa da manzanni da suka shuɗe, in sun tafi, sun tafi da mu'jizozin. To duk irin wa'annan mu'jizozin duk an bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ninninka su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Bishiya ta tumɓuko daga tushenta ta taho tana kalmar shahada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kututturin dabino da manzon Allah sai ke zama aka yana huɗu ba, aka yi masa mumbari, aka kawar da kututturen dabinon, kututturen sai ya fara kuka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk irin mu'ujizozin da aka ba su, shi ma an ba shi sallallahu alaihi wasallam, amma an ba shi kuma mu'ujizar da ta kere dukkan mu'ujizozi, wannan ƙur'ani. Wanzuwar ƙur'anin kawai mu'ujiza ce. Wanzuwar ƙur'anin mu'ujiza ce. Yau inda za a shigo da ƙur'ani kasuwar Kurmi wanda aka canza fataha ko aka canza kasara, wallahi kafin rana ta faɗi an gane an yi withdrawing ɗin littafin ƙur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Littafin da yaro ɗan shekara 7 yake haddacewa. Eh? Littafin da wanda bai san ma'anar abin da yake karantawa ba. Alarmomin nawa ne suka san? Ba shi yasa suke sa suna lantana da sai ya ƙulu, ko ba haka ba ne? Da bara'atu ko da sauransu. So za ka ga mutum ma bai ma san larabci ba, amma ya haddace ƙur'anin. Mu'jiza ce. Ba wannan ba, in aka ce za a yi bayanin yadda ƙur'ani ya kasance mu'ujiza, abin ba zai yiwu, sai darasin namu ya koma kan haka daga nan har zuwa illa masha Allah. Ba mu'ujizar da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai ƙur'ani. Kafin mu wuce wannan gaba, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a cikin ƙasa ta hamada, ya yi rayuwa a cikin hamada, fi wadin ghairi zi zar'in. Ina fata na fahimta. Duk tafiyar da ya yi iyaka zuwa Sham ya dawo, duk a cikin hamada da sauransu. Amma wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da duk rayuwarsa take yi ta ƙare cikin hamada, wa ya sanar da shi cewa a duniya akwai waɗansu koguna Waɗanda suke gudana a jikin juna ba sa cakuɗa da ruwan. Shi bai taɓa hawa kogi ba. Marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ya aka iya sani? Kasancewa lallai tabbas wannan saukakke ne daga Allah, ko ba haka ba? Ko kuma misali ya siffanta yadda teku yake, kai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tafiya ne akan Atlantic Ocean. Mun san Atlantic Ocean, an ce is the wildest ocean. Atlantic Ocean shine ita shi tekun da tafi kowace teku hauka kenan, da guguwa. Auka zulumatin fi baharin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'din idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Yaushe ya je kan Atlantic ko wani teku ya ga wannan, in ba saukakke ne daga Allah tabaraka wa ta'ala ba? Ina fata na fahimta. Ko kuma ina jin darasin da muka taɓa yi a nan, ko a nan ne ko a wani masallaci, bayanin ƙur'ani akan ɗan tayi, ko wanda Professor Keith Moore, Professor Keith Moore, Canadian professor of embryology, wanda aka sallama masa a duniya zamanin Google, ka yi Googling ka gani, Professor Keith Moore, Keith Moore, M R R M O R E, Canadian professor of embryology, wanda aka sallama masa a duniyar ilimin ɗan tayi, bayan ya rubuta littafinsa The Beginning Human, aka zo aka yi confronting ɗinsa da ayoyin Alƙur'ani mai girma waɗanda suka yi bayani akan ɗan tayi. Aka ce masa wannan bayanin zai iya yiwuwa wani ɗan adam ya sani? Ya ce ba yadda za a yi wani ɗan adam ya samu wannan ilimin kafin a ƙirƙiri microscope. Microscope ɗin ma sai high definition microscope. Walaƙar khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqnal nutfata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman fakasawna al-izama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ko ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umur likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Waɗannan stages ɗin aka ce khalaqal insana min alaq. What is alaq? Ba min damin aka ce ba, min alaq. Menene alaq? Me fassaran alaq da turanci? Fassaran alaq da turanci da congealed blood, not ordinary blood, congealed blood. Ya ce kai, ai ba zai yiwu a ce wani ɗan adam. To aka ce ai wannan bayanan sun kasance sama da shekara 1400. Don haka Keith Moore ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Kuma ya yi revising littattafansa na embryology, ya sa ayoyin Alƙur'ani mai girma. Don haka babu mu'jiza da aka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai Alƙur'ani, littafin da yake challenging ɗin duniya cewa ku bincike ni, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan Kathira. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya sa mu dace. Yayin da muke tsayawa a wannan gaba, dole mu ja hankali akan irin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta ƙarin, wato ainihin misali, a taɓarɓarewar harkar tsaro. Allah ya kare mu, Allah ya kawar mana da fitintunu. Waɗanda duk suke nufanmu da fitintunu, Allah ya mayar musu da makircinsu a kansu. Wajibi ne mu ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu da shugabanninmu. Mu mu ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, shugabanninmu su ma su ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ƙasa ta lalace, rashin amana, duk babu abin da ya kawo taɓarɓarewar harkar shugabancin nan in ban da rashin amana daga ƙasa har sama. Me daga ƙasa har sama? A cikin garuruwanmu ne ake samun informant wanda suke ba da labari ga kidnappers ko insurgents, ko ba haka ba? Sannan kuma a cikin wato ranks na shugabanci ake samun maciya amana. Wallahi sai mun ji tsoron Allah. Bayan Allah, mu yawaita istighfari, mu koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan, ko wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mu koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan shugabanni duka a haɗu a ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, a riƙe shugabanci da amana da gaskiya da adalci. Muddin ba a yi waɗannan ba, ba za mu iya kawar da waɗannan fitintunu da ke tsakaninmu ba. Saboda lokaci ya ƙure, ba yadda za a yi a faɗaɗa, amma iyaka wannan, khairul kalami ma qalla wa dalla. Allah ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا وبلدنا بسوء أو كيد فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز يا من هو على كل شيء قدير. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا ويسر لنا أمورنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.